Ku danna subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Assalamu alaikum yan uwa, ‘yar gata ce, na marubuciya Mimi B. Daidai nan Baba ya dawo daga ɗan siyayyar da ya yi ma Hafsat bayan ya yi fakin ɗin mota ya ciro tsire da kazan da ya siya mata a hannu sannan ya danna wa Maryam kira. Ta ce na'am baba ta amsa. Zo nan ki cire kayayyakin daga mota ki kai ɗakin mamanku. Daga kicin ta fito ta mai sane da zuwa kafin ya amsa ya ji wani irin kukan jaririya wani ana cire mata rai cike da tashin hankali ya kalli Maryam yake faruwa waye wancan ya taɓa zizita. Nata ne ta faɗa kawai tana enjoying kukan Zizi ɗin domin daɗi ma kukan yake mata ta ce shagwabar ta ce kawai. Wankan gargajiya babu a'i ke mata tana miƙa mata daga banta. Mene? Cikin ɗaga murya ya tambaya ya ɗakin Hafsa a 160. Maryam ta ce daidai daidai kenan sannan ta je ta soma ciro manyan gwangwanin madara da Ovaltine namba ɗaya da baba ya siyo wanda ba za ta iya tuna yaushe rabon da ya siya musu kalarsu ba. Yana shiga ciki ya ci karo da Ayi zaune a kan kujera da bahon wanka gabanta ta juya hannun Zizi a baya tana matsawa yayin da Zizi yake ta ihu nan ya ce subhanallah ya haka ne ke mata A'i ya maganar yana ƙoƙarin ajiye ledar tsiran kan kujera yayin da mama ke zaune a kan kujerar. Kafin baba ta amsa mama ta ce sanar da zuwa Alhaji wankan gargajiya ne ake mata wanka ko azabtar da yarinya bai jira me za su ce ba gaba ɗaya ya ƙwace Zizi daga hannun A'i. Alhaji ya daka mama ta yi maganar baki buɗe haka ma A'i ba na son wankan idan ba za ku yi mata asalin wanka ba sai a bar wankan gaba ɗaya haka me haka. Ya kwantar da Zizi a jikinsa yana bubbuga bayanta ko za ta yi shiru amma ina sai kuka take. Daga yau kada a sake yi mata wannan wankan. Ki Hafsa kina da matsala wallahi diyarki ma tana wannan kukan ko a jikinki. Waɗancan sakarkarin biyu kuma ya dawo da kallonsa kansu Ibrahim da suke shirin dariya kamar ma kukan nata daɗi yake musu. Amma Alhaji fa ka sani wankan nan dole ne sai an yi shi shi ne zai miƙa mata da ƙasusuwa ya hana kasala ko Yasmin ma an yi mata wannan da can baka yi magana ba ai ta gwada masa bayani. Na ga ai wannan Zizi ce ba Yasmin ba, ba na so ni dai kawai na faɗa muku ba na son wannan wankan kawai ba na so. To mun je kawo ta a gama mata wankan. Mama ta miƙa hannu tana jiran ya dire mata Zizi. Eh kafin nan ki bata mama ta sha ta yi shiru. To ai na ga dai sai da ruwan nonon zan iya shayar da ita ko kuwa kuma babu. Wannan ba matsala ta ba ne. Ina Maryam kawo madaran nan. Daidai na Maryam ke shigowa da gwangwanayen madara da Ovaltine baki mama ta buɗe cikin mamaki. Ta ce Alhaji wannan fa. Madara ke saboda Zizi ta samu ruwan nono ita ma. Hannu ta tafa lalle baban Zizi da gaske kake. Ni ba wannan ba yanzu. Haɗa ki sha ki bata mama ta sha. Kawo ta bara ba za a rasa ba na bata. Nan da nan mama ta amshe ta ta shayar da ita sannan aka gama yi ma Zizi wanka aka shafa mata mai. An zo sa kaya ne ta soma kuka ya ce ke kuwa a'i ki mata hankali mana ba fa Yasmin ba ce kina wani sa mata kaya da ƙarfi da kuma hanzari haka sai kin ɓalla mata hannu gaskiya ƙasusuwan nan nata fa kin san ba ƙwari gare su ba cewar baba. Mama kan ma kasa cewa komai ta yi don mamakin sabon halin da baba yake ta musu. Ai dai sai taɓa baki take yanzu Alhaji sa kayan ma koya min za ka yi komi ko ka manta ungozo mace ne ce miki dai ni ki manta da wannan ni dai ki mata hankali. Ya haƙuri zan mata nan ta bi Zizi a hankali ta gama shirya ta tsaf cikin baby pink rigar sanyi da shawul. Amshi ta yi daga hannunta ya nufi bakin ƙofa da niyyar fita yana kaiwa bakin ƙofar mama ta dakatar da shi ta hanyar kiran sunan shi. Baban Zizi ya haka ina za a kai ta? Ina kuwa ɗaki na za mu je mu zauna. To Alhaji in ‘yan barka suka zo ganin baby ba sai in ce musu ni. Sai ki ce musu baby na gun mamanta mai son ganin ta ya zo ɗaki na kuma ki tabbata kin sha ti da kyau kar Zizi ta soma jin yunwa ki ce ba ruwan nono. Yana kaiwa nan ya fice cike da mamaki. Mama ta kalla da ke kallon ta ita ma sannan ta taɓa baki ta jawo kof ta haɗa ti tana kurɓa a hankali. Ko da ‘yan barka suka fara zuwa mama ta je ɗaki ta samu baba kan ya bata Zizi haka yake Ya sake nanata abin da ya gaya mata akan duk mai son ganin 'yar gata to ya zo ɗakinsa. Bayan sallar isha, baba na zaune a ɗakinsa da Zizi kwance a kan cinyarsa. Sai buga bajet yake na bikin suna. Zizi ta soma 'yar kuka take gefe da abin da yake ya nufi ɗakin Hafsat, inda ya tarar da ita tana bayi tana wanka. Ƙofar ya kwankwasa daga ciki ta ce, "Waye?" "Baban Zizi ne, ki fito yanzu nan." "Alhaji, wanka nake." "Na sani ai, shi yasa na ce ki fito, in bar wankan kenan ya ki bari." "To Alhaji, kumfar da ke jikina kuma fa?" Nan Zizi ta daɗa sa kuka. Ya ce, "Ki fito na ce, Hafsat, kar ki bari na sake nanata miki, kin sani." Haka nan ta dole ta watsa ruwa ta goge jikinta da sauri ta fito tana turo mai baki. Hannun ta ja zuwa gado ya ajiye mata Zizi kan cinya, "Gashi, ki shayar da ita yanzu yanzu nan. Yunwa take ji." "Wai Alhaji, kana magana sai ka ce ka san me ke damunta. Halan kukan bacci ko kishin ruwa fa take, ba na abinci ba. Kuma na ci gaba da shayar da ita minti minti, hakan zai ramar da ni." "Kar ki damu, za ki dinga cin abi. Kin ji, abubuwa masu gina jiki." Nan ta kare masa kallo sannan ta shayar da Zizi. Har sai da ta yi bacci, daga nan albarka baba ke ta sa mata. Yanzu da ta yi bacci, ka yadda in zare abuna daga bakin nata? "Zari ai ta yi bacci a hankali," ya gaya mata. Ta zare mamanta daga bakin Zizi ta kwantar da ita. "Yanzu kuma sai a bar ni in yi wanka na aiko sosai ma. Hafsa, ki fito, akwai tsarabar da na tanadar miki. Sannan kuma banda 50,000 ɗin kai maganar." "Sosai ma kuwa, je ki kawai ki gama ki zo ki same ni a ɗakina." Cike da jin daɗi ta miƙe tare da faɗin to, ta faɗa bayi. Ɗakin su Ibrahim Babe, inda ya sami duka yaran zaune suna samun nasu. Yana shiga suka yi masa sannu banda Yasmin da take koda kallon shi. Murmushi ya saki ya sa hannu aljihu ya ciro chocolate na banti guda biyu ya miƙa mata. "Zo nan ki karɓa mamana, na kaina." Bayan ba fallasa ta je ta amsa tare da yin godiya. "Yawan Ibrahim, wuce kai da Umar ku je ku tsaya kan Zizi tana bacci." Cike da mamaki Ibrahim ya ɗago kai yana kallon baba, totally ya kasa magana. Wai shin baba bai ga yana assignment ba ne da zai sa shi ya dinga yi wata yarinya gadi? Tambayar da ya yi ma kansa kenan. "Da kai fa nake magana, ɗan fari, ka kuma ji ni ko?" Baba ya sake magana. "Kai Umar, miƙe ka bar abin da kake yi, ka dawo sai ka ci gaba." "Baba, assignment fa nake yi," cewar Ibrahim. "Ai na gani ba makaho ba ne ni, ku je ku yi gadinta, in na gama abin da nake zan karɓe ku." Ibrahim zai sake magana baba ya daka mai tsawa, "Wuce na ce." A sanye shi da Umar suka bi ta gefensa suka fice, sai gunguni suke yi. Bayan mama ta gama kinsa kanta ta kalli sai Ibrahim da suke tsaye a kan Zizi, sai hararta suke a yayin da take barci cikin kwanciyar hankali. Dan murmushi ta saki ta ce, "Da dai kun bar wannan kumbura kumburan, ko ni mahaifiyarku ban tsira ba in dai akan Zizi ne, kuma ku haƙura kawai, wataran sai labari." "To shikenan mama, in dai wannan abar za ta yi bacci sai a tsaya a ce wani mai dinga gadinta." "Eh zaki. Sai kai ta yi kaji, bari ya zo ya ji ka, ni ba ruwana. Umar ɗina kar ka kula shi kaji ko, yanzu zan je in dawo sai ku tafi." Daga nan ta wuce ɗakin baba da ke can babban falon. Sannan ta sannan ta shiga zaune ta tarar da shi kan gado ta fefa kan cinyarsa, sai buga lis yake bugawa. Bayan ta zauna gefen shi ne ta ce, "Alhaji, gani." Ta yi maganar tana leƙa abin da yake yi, nan ta ga bajet yake haɗawa ko na mi oho. Yau ina zuwa Hafsat. Tana kaiwa wani point ya ajiye biran ya miƙe ya nufa wardrobe, kana tare da ciro wasu manya-manyan shopping bags guda biyu ya dire mata a gaba. "Wannan naki ne, wannan kuma na Zizi ne," ya nuna mata da yatsa. Baki ya sake cikin mamaki ta ce, "Ba dai kayayyaki ba ne a ciki?" Tambayar da ta iya taimakanta kenan, aiko tana buɗewa ta tabbatar da zaton da take. Ɗayan cike yake da zannuwa manya da kuma leshi suka, sai kuma ɗayan kuma kayan babies ne a ɗaɗɗo masu ƙwari. Alhaji, duka waɗannan abin da bakinta ya iya furtawa kenan, ai ya yi wa Hafsat yawa. Haba dan Allah, farin ciki ya fiye mini komai Hafsat a duniya. Bari ma ai ba su ƙare ba, wannan kaɗan kika gani, don haka ke dai kawai ki ci gaba da kula min da Zizi, komai naki ya zama na daban. Wayo Allah baban zai gaba ɗaya kaya abu da yawa.
Ta zazzago kayayyakin, kana ta bi su da kallo kaf ciki ba ƙaramin zani. Na gode sosai baban Zizi, Allah ya ƙara buɗe ya bar min kai. Amin Hafsata, aini naki ne, kaɗan kika gani ba kishiya ko? Ta gwada jin bakinsa. Haba ya alƙawarin nan da na ɗaukan miki kafin mu yi aure yana nan har yau kuma har gobe. Kafin ke ba kowa Hafsat, haka zalika bayan ke ma ba kowa, ke ce ta farko kuma ni naki ne. Hafsat ta nanata alƙawarin da baba ya mata tun kafin su yi aure. Ta ce ai kuwa kin ga ko ba zancen kishiya, duk abin da nake so nake buƙata kina da shi, kina yi min, da me zan miki kishiya? Gaskiya ne Alhaji, Allah ya bar soyayya. I love you. I love you too, ya maganar tare da zama a gefenta. Alhaji, kayayyakin nan fa gaba ɗaya sun yawa. Kar ka biye min da Zizi, ka tsiyaye kana mana siyayya. Wallahi ko ba kayayyakin nan ma ni na ji daɗi sosai. Ta nisanta ta ce amma fa ka ce baka da kuɗi. Kwana biyun nan fa gaba ɗaya kasa aina ka samu kuɗin wannan siyayya? Ai na gaya miki in dai a kanki ne da Zizi to ina da miliyoyin kuɗi. Baki ta taɓe ba tare da ta ce komai ba, sai bin kayayyakin take da kallo. Can ya miƙo mata 50,000 ya ce kamar yadda ne miki alƙawari. Wannan kuma sai ki ɗinki da shi ko? Alhaji, kar ka sa in kasa bacci mana yau. Ai kuwa da na ji daɗi, kin ga sai ki ta gadin Zizi. To ni kan ba abin da zan ce banda Allah ya ƙara buɗe. Bari in je in samu Zizi sai Ibrahim. Su samu su ma su gama homework nasu. Toto abin da kike buƙata ba abin da kike buƙata ko akwai wata magana? Ba komai baban Zizi. Yawwa na ce me kike yi? Me kike yi shigowa na? Na ga kamar budget kake haɗawa a kai mako, to wai na me? Dan murmushi ya saki, kar ki damu, nan gaba za ki sani my dear. Bayan ɗan nazari da ta yi ta juyo tana kallon sa kamar yadda shi ma ke kallon Alhaji. Ke kallon ta. Alhaji, ba dai taron suna kake planning yi ba ko? Me kike faɗi wai? Je ki samu Zizi ki bar kin bar wannan surutan banzan. Daidai zai miƙe ta riƙe hannunsa. Alhaji, gaya min gaskiya, taron suna kake shirin yi ko me? To haramun ne dan na yi taron suna kuma na ga yaran nan da kowa an yi taro a sunan shi. So ana yar gata ne kuma zaki ce ba za a yi ba? Alhaji, ni fa ba abin da nake nufi ba kenan. Kai fa ka ce min kwana biyun nan baka samu sosai. Ni ban ga amfanin kashe kuɗin nan ba ba dalili. Taron sunan nan ne dole sai an yi, kuma ba ragon suna za a yi ba, wallahi suna za a yi na gani na faɗa. Kenan ma amma ni kam sai na yi taron sunan nan a ci a sha a taya na murnar samun Zainab. Yanzu Alhaji, murnar da muka yi nan duk bai ishe ka ba? Ya ce bai ishe ni ba Hafsat, sai kaf 'yan unguwa, 'yan uwa da kuma mutanen arziki sun taya ni murna zan ji daɗi. Tun wuri ma gwanda na fara gayyatar suna yanzu nan. Baki ta tabe ta ce to duk abin da ka ce, amma wallahi ka sani in ka zo daga baya kana min complain cewa baka da kuɗi ba zan saurare ka ba. Ya ce kar ki saurare ni ɗin, ani ban ce ma zan kama ki ƙorafi ba. Dan ta nike tare da ledojin a hannunta. Sai da safatu. A huta gajiya Hafsat ita, Allah ya ba mu alkhairi. Aminu ta kai bakin ƙofa baba ya dakatar da ita. Hafsat, please kar ki dakatar da ni. Dan Allah idan kin ji kukan Zizi, dan Allah ko da daddare ne ki tashi ki shayar da ita. Please. To baban Zizi naji. Daga nan ta fice sai Ibrahim suka samu damar karasa assignment nasu. Suka yi kwanciya kasancewar da akwai makaranta gobe. Ranar suna gidan Alhaji Ismail Yusuf cike yake da yan uwa da abokan arziki, sai hidima ake, ana ci ana sha ana ɗaukan hotuna. Wato yadda Alhaji ya tsara bikin suna Zainab ya wuce tunanin kowa daga kan iyalansa har 'yan unguwa. Bikin suna amma sai ka ce na aure, komai gaba ɗaya ana akwai shi a wadace. Mama da ta ɗauka ko zoɓo za a yi sabin ges da shi ma mugun shan mamaki tai ganin ana sauke manyan lemuka masu tsada, ga snacks nan kala-kala, abin da ya babu uwa babu uba gaba ɗaya ba a cewa komai. Babu kamar su Ibrahim da suka ringa satar abubuwan sha suna kaiwa firij na ɗakinsu. Tunda yake bai taɓa ganin an yi suna an yi bishasha kamar haka ba, na Zizi ba shakka Zizi ‘yar gata ce. Bikin sunan da ya ba abin da za a ci, banda Allah shiraya Zainab, nan kuwa abin sai wanda ya gani. Ƙarfe 6:50 na yamma yawancin mutane sun watse, kaɗan daga ciki ne suka rage, wanda yawancinsu 'yan dangi ne.
Hafsat da Zizi sun ci kyauta sosai na sosai, zannuwa da kayan bebi. Har neman wajen sa su aka yi a kan gado aka rasa, gado ya cike ko ina ya cike. Kwance Zizi take bisa kan gado, a gefe guda kuma tana ta zuba bacci ita kaɗai a ɗakin. Daga bisani ta soma kuka, a lokacin mama na bayi tana watsa ruwa. Sai sauri-sauri take ta fito ta ɗauke ta. Ai kamar alam baba ke ya jiyo kukan Zizi, ya shigo da hanzari ya tarar da ita sai kuka take. Da hanzari ya daga ta ya shiga danna Hafsat kira. Na Alhaji, gani nan fitowa. Nan da nan ta fito. Kina jin Zizi na kuka, ba za ki bar duk abin da yake ki ɗauke ta ba? Ina yaran suke? Sun shiga nan makauta. Alhaji, dan Allah riƙe min ita in samu in sa kaya. Har ki sa kaya tana jiran ki kenan ko? Amshe take shayar da ita. Har ta ce wai wai gaba ɗaya Alhaji katse ta, ba na son jin wani zance, amshe ta nace. Haka ba yadda mama ta iya ta karɓe ta, ta shayar da ita sai da ta koma bacci. Baba gaba ɗaya sannan ya ƙyale ta. Da misalin ƙarfe 9:30 da minti 4, Maryam da ke taya mama kwana tun haihuwar Zizi ta shigo cikin shirin baccinta, ta dire bargonta gefen Zizi tare da kare mata kallo. Lallai kuwa gaskiyar jama'a kaf cikinmu ba mai kyan wannan 'yar jarabar. Ta yi maganar a zuci tare da sakarin tsaki a fili ba tare da ta san ta yi hakan ba. Tas ta jan buga mata ƙiya har bamnata yana neman faɗi. A hanzarce cike da rikicewa ta juya tana kallon da rashin da ta je saukan marin baba ta gani a tsaye a kanta. Baba ne kuma mene? Ta tambaye shi tana shafa ƙeyar tata. Zizin kike kalla haka har da jan tsaki? Daidai nan mama ta fito daga bayi, ita ma tana shirin kwanciya. Baban Zizi ya haka, baka kwanta ba ne? Ina kuma zan kwanta bayan jikina na bani, ke da wannan muguwar, ya nuna Maryam da yatsa, kuna share Zizi da daddare, saboda haka a nan zan kwana yau, a nan kuma. Ta tambaye shi fuskar ta ɗauke da neman ƙarin bayani. Iya nan Hafsat, ai na gaya miki jikina yana bani, da daddare kuna barin yarinyar nan ta ta kuka da wannan muguwar yayar tata. Ya galla Maryam harara. Yanzu kuma yau Alhaji ba sai na gama 40 ba tukunna za ka dawo? Ke kika sani, ni da nan zan kwana. Maryam, fice ki je ki ɗago Yasmin daga ɗakina ki kai ta ɗakin ku, a can za ta kwana yau. To ta faɗi tana jin daɗin dama har ga Allah ta gaji da tashi kullum da daddare tana yawo da Zizi a hannu har sai ta koma bacci. Sai da safe mama, sai da safe baba, ta ce da su tare da ficewa. Bayan mama ta ja kwamfuta ta kwanta, ta kalli baba da ke zaune gefen gadon yana mazizi addu'a, tana turo baki ta ce, ni wallahi Alhaji na san yau hana ni bacci za ka yi in ka sa wannan zizin a gaba. Ai dama na sani share ta kike da daddare, kuma daga yau hakan ba za ta sake faruwa ba. Dan ya miƙe ya kashe musu wuta suka kwanta da Zizi rigingine a jikinsa. Ƙarfe 2:47 na dare cikin bacci baba ya soma jin kukan Zizi, take tashi tare da kunna wutar ɗakin ya daga ta yana jijjiga ta. Ganin ta kin shiru ya maido da kallonsa kan mama, ta yi kamar ba ta ji. Bata ji kukan Zizi ba tana bacci. Hafsa, ya raɗa mata sunanta, shiru bata amsa ba. Hafsa tashi, na san kina jina, na ce ko baki jin kukan Zizi ne? Alhaji dan girman Allah ka bar ni in huta, ka fa san irin hidimar da na sha jiya. Hakan yana nufin ba za ki bata mama ba kenan komi? Tashi na ce. Ya sa hannu ya jijjiga ta da kyar ta miƙe ta zauna tana kalla mai harara, har a nan Zizi bata bar kukan da take ba. Can ta miƙe hannu ta ɗago fidan Zainab ta miƙa mai, gashi nan ka bata ruwa ta sha, kishi take ji. Halinta kawai baba ya yi totally ya kasa ma magana. Amshi mana Alhaji, bacci fa nake ji. Ganin bai da niyyar karɓa ta ajiye mai a kan gado ta juya za ta kwanta, sai dai wani hanzari ba gudu ba. Kafin kanta ya dire a kan fulo ɗin baba ya sa ɗaya hannun nasa ya ja, take ya katse ta. Ba na son dogon surutu, karɓe ta ce, ki karɓe ta mana. Haka tana gunguni ta amshi Zizi ta miƙa mata mama, da zarar ta ce za ta cire baba ya hana ta. Yau kam ko da Zizi ta yi bacci mama ta gwada zare maman daga bakin Zizi sai ta sa kuka. Haka baba ya sa ta a gaba ta kwanta mamanta a makale a bakin Zizi. Da zarar ta ce za ta cire Zizi ta sa kuka. Baba ya hauyi mata surutu. A taƙaice dai a takura mama ta yi baccin ranar gaba ɗaya. Mu kwana mu tashi bai ragar komai ba. A yanzu haka Zizi na da wata 4 a duniya.
Yarinyar tana girma tana daɗa kyau, ko kaɗan hasken ta bai gushe ba. Gashi masha Allah. Gatan da baba ke bata ya sa har ita ma mama kanta abin na bata haushi a wani lokacin. Banda yayinta da suka ɗau karan tsana suka aza mata, don duk wani abin da baba ya samu Zizi kaɗai ya sani, ko dai kawai Zizi, ko mai Zizi. Mama ta yi ta yi da shi ya fara baiwa Zizi madara amma ya ƙi, haka har ta rame da irin shan nonon nan na Zizi. Bata ƙyaye ni bai ƙyaye ni ana shayar da ita ba. Yan unguwa kuwa kowa ya san baba da Zizinsa, babu abin da yake raba su. A koda yaushe suna suke kiransa, a koda yaushe da yamma zai zauna a harabar bakin gate na gidan shi da Zizi a jikinsa suna shan iska. Kaf cikin yaransa ba wanda yake jinta a jikinsa kamar Zizi, ko da tana da sunan marigayiya ne oho. Zizi ce kwance bisa gado da abin wasanta a hannu sai wasan miyau take, yayin da Maryam ke ƙoƙarin canja mata famfas, sai kuma ta tura baki take daidai ta cire ma Zizi wanda ta cire mata ɗin ne, tana ƙoƙarin sa mata wani kenan Zizi ta tsula mata fitsari a fuska. Ihu ta saki wanda ya sa su Ibrahim shigowa da sauri ganin me ke faruwa. Dariya sosai suka saki ganin fuskar Maryam na yin fitsari. Zizi kuwa ganin yayyinta na dariya ita ma ta kama dariya, ba kamar Ibrahim da har yana dafe ciki. Kusa tare mama da baba suka shigo suna tambayar me ke faruwa, a zaton su ba lafiya ba.